Tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ya mana kai waye? Yace ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne bisharar Annabi Isa, ni ne lokacin da mahaifiyata ta samu ciki na wani ta yi mafarki wani haske ya fito daga jikinta ya haske katangun Busra ta ƙasar Sham. Lokacin da aka zo za a karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam shayarwa, aina na wato Halimatu Sa'adiyya da ta zo karɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ta karɓe shi ta je garin su da shi. Garin da dabbobin garin sun rame, duk suka da masu ƙiba. Garin akwai talauci, duk Allah ya kawo musu arziki. Akwai fatara, duk Allah ya yaye musu. Akwai ciwuka, duk Allah ya kawo musu da shi, albarkacin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo suka rena a garin su. Kuma yana ɗan shekara 4 Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya sako ya zo ya masa tiyata, wanda wannan ne ma ya tayar mata da hankali, ta nemi mahaifiyarsa ta gaya masa ga abin da ya faru. So da haka sun ji a ransu cewa wannan abin da suka haifa ya sha bamban da abin da kowace mace ta haifa a duniya. To kun ga wannan da Allah ta toshe wannan kafar saboda kada wani ya samu kafar da zai zo ya haifar da annabta a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da alaka da wannan. Sai dai yan uwa, sai dangi,